Mai kallon wannan tasha, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a shirin Baki Shi Ke Yanka Wuya. A cikin shirin ma a wannan zaure mun karɓi baƙuncin
Bala Jungura Baban Nana, wanda ake kiransa Bala Simple.
Bala Simple, me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni shine Allahu Akbar. Najeriya ta cika shekara 65 da samun inci. Amma incin namu da muka samu na yanzu ba shi da bambancin da mulkin mallaka.
Kamar kaka.
Al'amura na rayuwa na yanzu. Zamanin baya dai muna ƙanana mun tashi, duk ran da aka ce yau ranar incin kai ne, akan tara jama'a a je a yi murna a filin ƙwallo ko kuma duk waɗansu wajaje da za a yi saboda ci gaban Najeriya, ga irin halayen da Najeriya ta samu, ga irin ci gaban da Najeriya ta samu. Amma wannan shekaru na yanzu shugabanninmu mun rasa inda muka fuskanta. Ba a taro irin na baya a je a ƙaddamar da yara 'yan firamare, a jera su kowane makaranta ɗaya bayan ɗaya za su zo su jeru a wannan wajen. Shugaba zai zo ya yi bayani akan cewa ga halin da ƙasa take ciki, ga irin ci gaban da aka samu, ga kuma abin da aka sa aka nausa wanda za a yi a gaba. Amma wannan karon kam mun kasa fahimta ina muka fuskanta. Mun ga gashi dai yau dai 1 ga wata ne, amma ba alaman komai da yake gudana a ƙasar. To shine wannan abin nake al'ajabi da shi a kai. Amma alhamdulillah an ci gaba.
To Bala Simple, ko in ce Baban Nana, ba ka ga kowane tsari, kowane sarki wai da zamanin shi, ko wani salo ne shi ita wannan gwamnati ta jam'iyyar APC ta zo da shi, wanda take ganin cewa a bayan kawai ana kashe kuɗaɗen al'umma ne 'yan ƙasa in aka zo irin wannan tarurruka, yanzu saboda tattalin arziki da kuma gyarawa talaka abin da ya kamata aka ce bai kamata a yi wancan tarurruka da kake wato a kai.
To alhamdulillah, ai kaga kuɗin ma ina aka gansu balantana har a yi tattalin su. Babu su. Jam'iyyar APC lalle sunan wata jam'iyya ce wanda ta kashe ƙasa, ta lalata ƙasa, ta sa ƙasa aka rasa ina aka fuskanta bisa al'amura irin na yau.
Duk irin ayyukan da suke ikirarin an yi.
Daga ran da aka ce an cire tallafin man fetur, tsakani da Allah ba ɗan adam a Najeriya nan yake jin daɗi. Saboda me yasa? Saboda al'amura na rashin shugabanci. A ƙasar nan mutum uku tsakani da Allah su suka lalata ƙasar, kuma dukkanmu nan za mu haɗu a ranar hisabi. Waɗanda suka kashe ƙasar nan, waɗanda suka kashe ƙasar nan su ne da 'yan sanda da lauyoyi da alƙalai.
Su waye wayannan mutanen?
Saboda in har shugaban ƙasa zai yanke hukunci kuma ba wanda ake hukuntawa, to kaga ƙasar nan ba yadda za a yi a zanna lafiya. Yanzu ka je duka gidajen prison.
To amma ba ka ga shugaban ƙasa da gwamnoni suna da kariya, kuma dokar ƙasa ce ta ba su dama, ta ina za a fara musu hukunci?
To ai kariya, ai ka ce daɗin gobe ya kan sauri, yana da saurin zuwa. Ai gobe da zo idan ka sauka a mulki, ai sai a nemi ka ce ga irin abubuwan da yake faruwa a ƙasan, kamar yadda Amerika take yi. Najeriya da mulkin Amerika ta ɗauko. Da ta ɗauko mulkin Amerika nan, Amerika tana hukunta duk wanda ya aikata laifi, komi ƙanƙantarsa komi girmansa.
Baban Nana, kana ga fa akwai wasu tsoffin gwamnoni da aka kama aka ɗaure a gidan yari, aka kai su kurkuku, wasu ma har yanzu suna kotu.
Duk inda kake.
A iya cewa ai ana ɗan kamantawa ko?
A kamantawa yanzu ya kai abin da Alƙur'ani ya ce ka aikata? Yau ka aikata ba a maka abun a yau ko a kammala? Wannan ba shi ne matsalar ba, duka mu dai mu ji tsoron Allah a fito a yi gaskiya. Yanzu ga shi an ƙirƙiro wata abu wai sunanta EFCC. Ina son EFCC ta buga mana faston waɗanda ga baki ɗaya ta karɓi kuɗi a gunsu 'yan Najeriya cewa wane kaza ne, gobe in ka fito zaɓe ba za mu yarda da kai ba. Amma yanzu me ba shi ake yi ba. Ni yanzu abin da nake kira ga duk ɗan Najeriya, na farin farko ya je ya gyara ƙuri'arsa. Na biyu ya yi ƙoƙarin yadda zai zo ya zaɓa mini Aliyu Kombat ya zo ya tsaya ya min takara kowace irin jam'iyya. Idan ma ya ba mu izini zai tsaya, mu da kanmu za mu haɗa kuɗaɗen mu mu sa masa fam ɗin tsayawa takara a kowace irin jam'iyya.
Yanzu fa kake batun jam'iyyar APC ta kashe ƙasa, kuma Aliyu Kombat da yake magana ɗan jam'iyyar APC ne, ashe kenan
Ni ban san ma wace jam'iyya yake ba, ni dai na san ɗan Najeriya ne, bayan ɗan Najeriya na san ɗan Gombe ne, kuma na san mutumin kirki ne, zuciyarsa fara ƙal.
Ka gamsu kenan da gwamnatin jam'iyyar APC a jihar Gombe tunda har kana ƙoƙarin zawarcin ɗanta.
Akwai ta ne? Na ban san ta ba, akwai ta a Gombe ba ai. Akwai jam'iyyar APC a Gombe ne? Ni na san Gombe dai ana mulki, amma ban san ma wa ke mulkin ba ai. Ni dai ɗan Gombe ne, amma ban san ana mulki a cikin ta ba. Dalili yanzu wannan karon wallahi ban san ana mulki a Gombe ba.
Baban Nana, baka san da mulki ba?
Tun saboda yanzu nan na je makaranta sai da na kashe ₦1,000 na biya rajista na firamare. Ni lokacin da aka kai ni firamare ko kwabo ubana bai kashe ba. Na je secondary school sai da na kashe 6,000 na registration na secondary school. Amma lokacin da na je secondary school a science school na Gombe ban kashe ko kwabo ba.
Ana bani shinkafa, ana bani kifin gwangwami, ana bani biredi, ana bani shayi, amma duk makarantu yanzu ban ga ana yin haka ba.
To duk irin wannan cancaɗa muku gidan gwamnati da aka yi a jihar Gombe, ga tituna yanzu haka kowa ya shigo Gombe za ka ga yara daga wasu jihohi har shigowa suke su ɗauki hoto. Amma ka ce Baban Nana, anya mai sauraro zai ce kawai dai ko dai kawai dai akwai wata manufa ce yasa kai kake ganin cewa duk yunƙuri ko ƙoƙari da gwamnatin APC ta yi a Gombe akwai sauran rina a kaba.
Wannan abin dariya kake faɗa. Ai lalle ana gine-gine a Gombe State. Lalle an sa ci gaba a Gombe, an kawo sola, an daddasa mutane. Amma ba wanda yake dasa sola a Gombe banda Aliyu Kombat. Gidan gwamnati kuma in ka ce mini gwamnan Gombe shine shugaban gwamnoni na Najeriya Arewa ta Gabas ko? To ya gaya min gwamna guda ɗaya a cikin gwamnonin da suke mulki a Najeriya wanda ya zo sa hannun jari a Gombe State. Na ga an ce an gina gidaje, an ce min na gwamnoni ne waɗanda za su dinga zuwa suna mitin a wajen. Amma yanzu ni da nake mai ƙaramin ƙarfin na isa in je in tinkari wajen ce zan shiga, ko masallaci ma ba a barin mutum ya shiga.
A to ba rabo ba ne?
Ko rabo kai babu shi yanzu, ina rabo?
Ba mamaki wata ran ka ganka a cikin gidan gwamnatin a ce kai kake mulki.
Ina yanzu sai dai in na samu wai wani wane ne SM Pindiga ne ko wane ne na Pindiga. Shi nake zuwa mai zai kai ni gidan gwamnati in shiga in gani, saboda ko akwai ƙanina wajen wanda yake aiki, shine mai magana da yawun gwamna. Nake so in gan shi ya biya wa 'ya'yana makaranta, amma na gagara saduwa da shi.
Ashe dai to suna yi kenan tunda har kana so kai ma ka kai ƙoƙon baranka.
A ban san ko ana a ta yin na je ne zan ga ana yi ko ba.
Ka gamsu suna yi tunda har ka yadda za ka kai ƙoƙon baranka.
A ni walin Pindiga ne nake jira ko me zai gwada ya kai ni in je in ga me ake a cikin gidan, amma ban san yadda gidan yake ba, ni baƙo ne. Rake kuma nake sha ina tafiya, ballantana sai ana yi wani abu ko ba a yi.
Wato dai yanzu na fahimce ka, rashin tsaga ma ɗin nan shine kawai kai kake kaman babu gwamnati.
Me ake zagawa? Ai ban san ana zaga wani abu ba ai.
Gashi kana maganar ƙoƙon bara
A ni yanzu inda ina gwaggon bara, wanda nake roƙa gwaggon bara shine Aliyu Haja Makera, shi yake da wahala tun 2011 yake cikin APC. Ko naman miya ba a iya saya jam'iyyar APC, naman miya dai ban ga wanda ya isa ya ce yana sayan naman miya ba.
a jam'iyyar gaba ɗaya.
Amma da yake a jam'iyyar gaba ki ɗaya ina ake, to akwai jam'iyyar ne ma? Ai babu ita tun da Ibrahim Hassan Dankwambo ya tafi.
Baban Nana, kana ga mutane da manya-manyan garuna da riguna suna ta yalƙi, amma a ce kuma naman miya ya gagare su.
A wannan kan wannan ina so in gaya maka malam, duk inda kaga dutsen guga in bai ɗauke zafi ba ya danne kaya. Wannan wani abu daban ne kake faɗa a kai. Shi wanda ake magana a kansa ya sani. Ni yanzu babban buƙata nan ga an bar mutane sun fito da daddare suna neman abinci. Shi ne damuwa ta, amma yanzu ni abinci ya gagare ni. Ya mu kuma da daddare muke neman abinci, ba da safe ba ko da rana ba. Da daddare muke fita.
Mu dawo mu da
Nan ma sojan haya muke karɓa ga mashin. Amma ina so Aliyu Kwambar ya fito ya tsaya takara ne damuwa ta. Ina so Atiku Abubakar ya zo ya tsaya takara ne. Ba na so ya ce Atiku Abubakar ba tukun zai janye wa wani takara a Najeriya. Ya fito ya tsaya takara, ɗan Najeriya ne, ɗan Arewa ne.
Me yasa a gurguje ka zaɓi Aliyu Kombak da ya tsaya ma takara?
Malam Aliyu Kwambar, na ce maka zuciyarsa mai kyau ne. Mutumin kirki ne. Hannunsa duka dama ne, ba da hannun hagu. Shine dalili na. Shi yasa ni ina fatan alheri wa Najeriya. Ina fatan kuma duk ɗan adam da yake Najeriya mu sa Najeriya cikin addu'a, Allah ba mu lafiya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kiran duk wani general general da yake Najeriya da ɗan sanda da soja da alƙali. Don Allah da Annabi a kawo min ƙarshen matsalan Arewa. Ina kuma yi wa fata wa Sarkin Gombe ya dawo min da football club wanda ake kira Lamurde Football Club of Nigeria. Sunana Bala Jungudo, baban na Anna. Allah ba Gombe State lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu shugabanni adalai, Allah Ubangiji ka zannar da mu lafiya, Allah ka ba mu ci gaba a Gombe State. Kuma ina fata Aliyu Kwambar kowane irin matsayi don Allah fito ya tsaya mana takara. Haza wassalam, Allah ba mu lafiya.
Bala Baban Nana, muna godiya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tattaunawa mu da Bala Baban Nana kenan. Na bar ku lafiya.